Inda za a ji cewa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta musanta rahoton da ke cewa za ta tattauna da sojojin Nijar game da yiwuwar miƙa mulki nan da watanni 9. Inda za ku ji cewa ƙasar wato tawagar Rasha ta yada zango a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kan hanyarta ta zuwa ƙasar Burkina Faso. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaryata labarin da ke cewa jagoranta shugaba Tinubu ya ba da shawarar wato miƙa mulki a Najeriya. Sanarwar da kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya samu daga hedikwatar hukumar ECOWAS da ke Abuja ya ce ƙudurin miƙa mulki ga Nijar na bogi ne. Martanin na ECOWAS ya zo ne bayan fitar da wani rahoto da ke bayyana cewa shugaban wato ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban Najeriya ya ba da shawarar miƙa farar hula mulkin Nijar daga nan zuwa watanni 9 masu zuwa. Ministocin harkokin wajen ƙungiyar tarayyar Turai sun amince da ɗaukar matakai kan shugabannin sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar a ƙarshen watan Yuli. An ɗauki matakin ne a wata tattaunawa da aka yi a birnin Toledo na ƙasar Spain, wanda kuma ya samu halartar ministan harkokin wajen gwamnatin farar hular Nijar da aka hambarar. Ministocin harkokin wajen ƙasashe 27 na tarayyar Turai sun bayyana matuƙar damuwa da fargaba game da ƙaruwar juyin mulki da sojoji ke yi a nahiyar Afirka, inda a baya-bayan nan shugabannin sojoji suka ƙwace mulki a ƙasar Gabon. A Najeriya, ƙungiyar kwadagon ƙasar ta ayyana yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 kan illar da cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya ya haifar. Za a fara yajin aikin ne a ranar Talata 5 ga Satumba, wato kamar yadda sanarwar bayan taron ƙungiyar ya tabbatar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kawo ƙarshen tallafi lokacin da yake gabatar da jawabi a wurin bikin rantsuwar kama aiki, inda ya ninka farashin man fetur daga naira 197 kan kowace lita zuwa naira 617. Sanarwar da NLC ɗin ta fitar mai ɗauke da sa hannun Comrade Joe Ajaero ta ce ta cimma matsayar ne kan gazawar gwamnatin Tinubu na shiga tattaunawa a tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago kan ƙoƙarin daƙile illolin da ke tattare da hakan da kuma halin matsin da 'yan Najeriya ke ciki. To yayin da jama'a a Gabon ke murnar juyin mulkin ranar Laraba, jagoran 'yan adawar ƙasar ya ce al'amura fa ba za su canza ba. Sojoji dai sun ƙwace mulki sa'o'in kaɗan bayan an sanar da hambararren shugaban ƙasar Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai a wata hira da kafar yaɗa labaran Faransa ta TV5 Monde a ranar Alhamis, Albert Ondo ya bayyana juyin mulkin a matsayin al'amari na iyali da nufin cewa iyalai guda ne za su ci gaba da riƙon mulkin ƙasar. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da sojoji suka karɓa mulki, da suka jefa Bongo a gidan yari bisa zargin shi da rashin gudanar da mulki wanda ya jefa ƙasar cikin ruɗani. Wani jirgin soji ɗauke da tawagar Rasha zuwa Burkina Faso ya sauka a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a ranar Juma'a, kamar yadda bayanan kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana. Sojojin haya na kamfanin Wagner sun yi aiki a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya tun shekarar 2018. Suna masu taimakawa shugaba Faustin Touadera yaƙar 'yan tawaye da nufin wato da kuma faɗaɗa tasirin Rasha a cikin ƙasar mai arzikin ma'adanai. Guguwar Sowala ta aukawa lardin Kondugan da ke kudancin ƙasar China yayin da wata iska mai ƙarfin gaske ta aukawa wato ta auka kusa da Shenzhen da Hong Kong da kuma Macau. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum guda tare da yin barna da ambaliya a yankuna da dama. Hong Kong da lardunan da ke makwabtaka da China sun soke jigilar ɗaruruwan jirage a ranar Juma'a tare da rufe harkokin kasuwanci da makarantu, yayin da mahaukaciyar guguwar ɗauke da iskar da ke gudun kilomita 200 cikin sa'a guda ta sauka a yankin, wanda ya tilasta wa sama da mutane 900,000 barin gidajensu da ke cikin haɗari, musamman a lardin Kundon da kuma Fujian. To labaran kenan, yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin zababbun labaran da muka waiwaya a wannan mako akwai labaran juyin mulki da sojoji suka aiwatar a Gabon yayin da suka yi wa hamɓararren shugaban ɗaurin talala. A Najeriya kuwa, rundunar sojin saman ƙasar ce ta ƙaddamar da hare-hare da zummar daƙile ayyukan ta'addanci da kuma wasu wuraren da ake fasa bututun ɗanyen man fetur a ƙasar.
Sai kuma Turkiyya da ta ce farfado da yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Bahar Aswad yana da matuƙar muhimmanci a halin da ake ciki yanzu. A ƙarshen wannan mako ne da ya ƙare sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Ali Bongo Ondimba na Gabon suka sanar da Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar a wata sanarwa ta kafar talabijin da yammacin Laraban makon. Ga rahoton Michael Kuduson kamar yadda ya shirya mana.
Sabon shugaban gwamnatin sojin Gabon, Janar Brice Oligui Nguema, wanda ke ɗaya daga cikin masu fada a ji a ƙasar, ya samu horon aikin soji ne a kwalejin horar da hafsoshin soji ta Royal Military Academy of Meknes a ƙasar Morocco. Daga nan ne ya fara aiki a matsayin ɗaya daga cikin hafsoshin da ke kula da lafiyar shugaba Umar Bongo, mahaifi ga shugaban da aka hambarar Ali Bongo, zuwa lokacin mutuwar tsohon shugaban Gabon ɗin a shekarar 2009. Baya ga aikin soji, Janar Nguema ya rungumi kasuwanci baya ga diplomasiya, inda har ya kasance ɗaya daga cikin attajiran ƙasar sakamakon sana'ar gidaje da ya shiga. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ruwaito cewa Brice Oligui Nguema, wanda shine babban kwamandan dakarun da ke kula da lafiyar shugaban ƙasa, wato rundunar tsaro mafi ƙarfi a ƙasar, kuma mai dangantaka ta jini da Bongo, shine ya jagoranci hafsoshin da suka yi wannan juyin mulki. Mintoci bayan da hukumar zaɓen Gabon ta sanar da shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gudana a ranar Asabar a ƙasar ne sojoji suka kifar da gwamnatinsa.
An gaishe ka Michael Kuduson da wannan rahoto. Har yanzu dai muna Gabon ɗin, a yayin da hambararren shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba ya yi shelar neman goyon bayan ƙasashen duniya da su fito a yi ɓaɓatu na rashin yarda da juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Shugaban ya yi wannan kira ne a wani faifan bidiyo bayan juyin mulkin. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message.
Ni Ali Bongo Ondimba, shugaban ƙasar Gabon, kuma zan aika da sako ga duk abokai da muke da su a duk faɗin duniya don sanar da su buƙatar mu da su yi ƙorafi don wasu mutane a nan sun tsare ni da iyalina. Ɗana yana wani wuri, sun wuce da matata wani wuri, kuma ni ina nan a cikin fada yanzu haka. Ina nan zaune dai, babu komai a tare da ni, babu wani abu da ke tafiya daidai. Ban san me ke faruwa ba. Don haka, ina kira da ku yi magana a kai. Gaskiya ne, ina muku godiya.
Make noise, really. I'm thanking you. Thank you.
Bayanan Ali Bongo Ondimba kenan, hamɓararren shugaban Gabon. A nan kuma, rundunar sojin saman Najeriya ce ta kaddamar da hare-hare da zummar daƙile ayyukan ta'addanci a wasu wuraren da ake fasa bututun ɗanyen man fetur, abin da ke sanya ƙasar asarar gangan mai sama da 400 a kowace rana, wanda aka yi kiyasin kuɗinsa akan sama da dala biliyan 4. Wannan ya sa mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu jagorantar wata tawagar ministoci da hafsoshin tsaron ƙasar da kuma jami'an NNPC, hukumar wato kamfanin man fetur na ƙasar, zuwa yankin Niger Delta domin ɗaukar matakin gaggawa a kai. Murtala Adamu Ibrahim ya aiko mana da rahoto akan wannan daga Kalaba.
Shekaru da dama kenan da tsagerun yankin Niger Delta da kuma wasu shafafu da mai ke fasa bututun mai a yankin, wanda yake babban laifi ne a hukumance. Iya Marshal Abubakar Bala Hassan ya shaida wa manema labarai irin matakin da suke ɗauka.
Your resolve to be hard on crime and criminality in the state as
Mun sha alwashin yakar matsalar tsaro a yankin Neja Delta. Haka zalika, muna ba ku tabbacin cewa rundunar jami'an tsaron sojin sama mun shirya tsaf domin ba da tsaro kamar yadda ya dace a faɗin yankin Neja Delta baki ɗaya. Jami'an tsaronmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Negative consequences on Nigeria's national security.
Jihar Rivers na ɗaya daga jihohin yankin Niger Delta inda barayin man ke cin karensu babu baka. A yayin bikin kaddamar da shirin matakin sojin, Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers, ya bada tabbacin cewa gwamnatin sa za ta bada gudunmawa sosai a kai.
I want to appeal that you try as much as you can work with you to reduce.
Ina mai tabbatar muna cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu na ganin an kawo ƙarshen masu yawa tattalin arzikin zagon ƙasa. Ba shakka kun taka gagarumar rawa wajen yakar waɗannan tsagerun. Ina sa rai idan mun haɗa kai an yi aiki a tare, ba abin da zai gagare mu wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin namu.
You play a very strategic role. It's impossible for us to conquer
Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya yi wannan kira a lokacin da ya jagoranci manyan jami'ai a fannin tsaro, yayin da kuma ya ja hankalin al'ummar yankin da su bada haɗin kai wajen bada bayanan sirri.
As you see us here, this is the entire federal mine.
Kamar yadda kuka gan mu a nan, mu jigajigai ne na gwamnatin tarayya ta ɓangarori da dama. Akwai ministoci, NNPC da kuma wasu muƙarraban gwamnati. Duka muna tare a nan. Wannan shine zai nuna zahirin yadda muke ƙoƙari, babu dare babu rana. Kamar yadda ministan tsaro ya faɗa, ya isa haka. Dole ya samu sabon babi.
The Minister of Defense, enough is enough. Open a new chapter.
Haka zalika a nasa ɓangaren, ministan tsaron Najeriya Abubakar Badaru ya ce a shirye suke tsab domin ganin cewa an shawo kan matsalolin.
The team.
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya, domin kawo sauyi ga ƙasarmu da kuma kawo gagarumin ci gaba.
Karamin ministan man fetur Ekperikpe Ekpo kira ya yi zuwa ga shugabannin yankin suna da tasu rawa da za su taka wajen ganin an samu cigaban yankin a fannin tsaro da kuma tattalin arziki ya haɓaka.
All this illegal bunkering and
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya da kuma kawo gagarumin ci gaba.
A shekara ta 2022, lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an baiwa tsohon ɗan tsigirin Niger Delta Ekpemupolo waton Tompolo kwangilar naira biliyan 48, kamar yadda rahoton ke cewa, domin bankaɗo sirrin masu satar ɗanyen man fetur, amma har yanzu haƙar bata cimma ruwa ba. Murtala da Ibrahim Kalba, RFI Hausa.
A Najeriya dai, sakamakon matakai masu tsauri da hukumomin tsaro ke ɗauka kan miyagun iri da suka hana zaman lafiya a wasu jihohin arewa maso gabashin ƙasar, gwamnatin jihar Bauchi da ke wannan yanki ta yi shelar cewa suna sulalowa zuwa cikin jiharta, inda suke zama babbar barazana ga sha'anin tsaronta. Gwamnan jihar Sanata Bala Muhammad shi ya bayyana hakan yayin wata ganawa da jami'an rundunar mayaƙan saman Najeriya a garin Bauchi. Wakilinmu daga jihar Bauchi Ibrahim Malam Goje ya haɗa mana rahoto akan wannan tattaunawa.
Bayan ganawarsa da sabon kwamandan babbar cibiyar mayaƙan saman Najeriya da ke nan Bauchi, Gwamna Bala Muhammad ya ce rundunar mayaƙan saman ta amince da turo jiragen samanta don shawagi a sararin samaniya a ƙoƙarin gano maɓoyan miyagun irin.
Mutane za su dinga ganin jirage suna yawo a sama, su suke yi, saboda barazana ta yi yawa na wayannan 'yan ta'adda da suke tasowa. Musamman ma mun roƙi haɗin kai tsakaninmu da su don su dinga tabbatar mana cewa sun yi.
Yayin da ya taɓo wannan batu, kwamandan mayaƙan sojin saman Air Vice Marshal EA Effiong ya tabbatar da cewa jiragen yaƙin su za su bazama a faɗin sararin samaniyar jihar don gano ɓata garin.
You can count on our support when it comes to security.
Muna masu baka tabbacin goyon bayanmu game da batun tsaro don amfani da kayayyakinmu, kuma na maka fatan alheri.
And to wish you well.
Duk da wannan matakin haɗin gwiwa da suke ƙoƙarin ɗauka, masu sharhi kan harkokin tsaro kuma ɗaya daga cikin mazauna yankin da ke da wannan matsala, Malam Aliyu Ahmad, ya ce girman matsalar ya sha gaban sojoji su kaɗai.
Ai sojoji kam suna daga cikin jami'an tsaro, amma gaskiyar magana su kaɗai ina ganin ba za su biya buƙata ba. Su ma al'umma suna da gudunmawar da za su bayar.
Mazauna ƙauyukan jihar Bauchi da dama ne dai suka yi hijira zuwa garin Bauchi sakamakon barazanar tsaro da rashin kwanciyar hankali a garuruwan da suke da zama. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
A yanzu kuma sai batun wadata duniya da abinci, wadda Turkiyya ta ce farfado da yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Bahar Aswad yana da muhimmanci a halin da ake ciki yanzu, duba da yadda hakan zai wadata duniya da abincin. Ga Michael Kuduson da ya haɗa mana rahoto a kai.
Ministan harkokin wajen Turkiyya Fidan Hakan ne ya bayyana haka a yayin ziyarar da ya kai birnin Moscow na Rasha da zummar tuntubar mahukuntan ƙasar a game da wannan yarjejeniya da ta wargaje, inda a wani taron manema labarai ya ce farfado da wannan yarjejeniya zai wadata duniya da abinci. Fidan ya ziyarci Moscow ne don shirya wata kware-kwarar ganawa a tsakanin shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a birnin Sochi na gabar tekun Bahar Aswad, wanda za ta gudana a mako mai zuwa.
A watan Yuli ne Rasha ta fice daga wannan yarjejeniya wadda Turkiyya ta bijiro da ita da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya, tana mai cewa hakan ya zama wajibi ne saboda daƙile ta da aka yi wajen fitar da nata hatsi da takin zamani. Turkiyya tana buƙatar ɓangarorin da ke yaƙi da juna, wato Ukraine da Rasha, su dawo kan turbar wannan yarjejeniya da zumar yin amfani da ita a matsayin wata kafa ta tattaunawar da za ta haifar da zaman lafiya ta wajen ganin an yi la'akari da ƙorafe-ƙorafen Rasha akan yarjejeniyar da ta wargaje.
Bayan wannan kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Algeria Ahmad Attaf ya isa wasu ƙasashen yammacin Afirka da zummar cimma matsaya ɗaya dangane da rikicin ƙasar Nijar. Banda haka, ƙasar ta Algeria ta gabatar da wata shawara na ganin sojoji a ƙasar ta Nijar sun dawo da mulkin farar hula bayan watanni 6 na riƙon ƙwarya a wani lokaci da ƙungiyar ECOWAS ta yi gum da bakinta. Alisa Kola Jika, malami a jami'ar Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso, ya yi mana hasashe dangane da wannan yanayi.
Algeria la
Hamidu Haruna na ɗaya daga cikin masu kula da sake ruwan a madatsar ruwar ta Lagdo.
Sake ruwan dole ne, ana gudun kar ya cika ya tumbatse irin abun da ya faru a Maroko wasu shekaru da suka wuce.
Sai dai tumbatsar da ruwan na Lagdo kan yi yana samun goyon bayan wasu koguna kamar kogin Mayo Kebbi da ya fito daga ƙasar Chadi da kogin Faro, su ne ke haɗuwa suna tumbatsa inda suka zama annoba da har yanzu ƙasar ta gagara kawo ƙarshen ta. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
An gaida Lurwani Shehu Usman. Muka sake komawa Najeriya kuma, 'yan ƙasar sun nuna damuwarsu dangane da yadda gwamnatocin ƙasar ke fantsama kasuwanni suna sai kayayyakin abinci maimakon sayan kayan daga hannun manoma ko kuma hukumomin gwamnatin tarayya. Lamarin da yanzu haka kayayyaki suka yi tashin gauran zabi a kasuwanni. Ga rahoton wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf daga Abuja, Najeriya.
Fantamar gwamnoni kasuwannin talakawa domin sai kayan abincin ya sa kayayyakin abincin sun yi tashin gauran zabi. Malam Sani Tukur ya bayyana mun cewa.
Ni dai na sayi buhun shinkafa kilogram 50 ɗin nan 44,000, sannan taliya na saya kwali 8,700, sai manja lita 4 5,200.
Su ma masu ƙaramin ƙarfi da kan sayi abincin daidai ƙarfin su irin su Malam Abdallah Bello sun bayyana cewa.
Wannan garin kwaki ne na sau gwangwani ɗaya ₦120, sannan masara wadda ba niƙa ba ita ma mudu ɗaya ₦800, niƙakkiya kuma ita ce 1,200, sannan ga shinkafa nan kana ganin 'yar Hausa, ita ma 1,400 a wasu wurare, wasu wurare kuma 1,500.
Alhaji Muhammadu Magaji shugaba ne a ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN ya ba wa gwamnatocin shawara yadda za su yi kayan abincin ba sai sun shiga kasuwannin talakawa ba.
Muna ba da shawara cewa lalle lalle kada su shiga kasuwa, shiga kasuwa hatsari ne, zai ƙara tsadan abincin ƙwarai da gaske. Ka abin da ya fi shine su je su yi magantu da babban bankin Najeriya, sai da abinci ya fi ton 100,000 a hannunsu, tare da su manyan kamfanoni guda biyu a saya a hannunsu a ci gaba da kaiwa jihohi. Wannan shine wanda ba za a wahala kasuwa ba, kuma ba za a koma sayan abincin da dan guntu abincin da ya saura ba.
In za a iya tuna, gwamnatin Tinubu ta san dokar ta ɓaci kan samar da abincin da ta rarrabawa gwamnatocin ƙasar 36 da Abuja har naira miliyan 5,000 kowannen su. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi na biyu na aikin janye dakarun kiyaye zaman lafiyarta a Mali zai kasance da matuƙar ƙalubale sakamakon ƙurarren lokaci da take da shi da kuma yanayi na tsaro. Yanzu saura watanni 4 kawai ya rage wa rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira MINUSMA ta kammala janyewa daga Mali bayan shafe kusan shekaru 10 tana aikin tabbatar da tsaro a ƙasar da ta tsunduma cikin rikicin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. A farkon wannan shekara ce dai gwamnatin sojin Mali ta umarci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta janye dakarunta daga ƙasar biyo bayan janyewar na Faransa. Ga kaɗan daga cikin kalaman mai magana da yawon magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric, inda yake cewa.
Mun samu nasarar rufe sansaninmu na garin Menaka a ranar Juma'a, kuma mun mika shi ga hannun gwamnan farar hula na yankin, wanda shi ke wakiltar gwamnatin rikon kwaryar Mali. Wannan aiki, wanda ya haɗa da na rufe sansanonin da aka yi kwanan nan a Bandiagara na tsakiyar Mali da kuma yankunan Baron Gundam a Timbuktu, shi ne ya kawo ƙarshen aikin janyewar. Kawo ƙarshen aikin da muka shafe shekaru sama da 10 muna yi a cikin watanni 6 abu ne mai wahala da sarƙaƙiya.
Wanda ya haɗa da rufe sansanoni 12 da kuma wani sansanin wucin gadi guda ɗaya tare da janye kusan dakaru 13,000 masu aikin kiyaye zaman lafiya.
Uniformed peacekeepers.
Jawabin Stéphane Dujarric kenan, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani matashi mai shekaru 20 ya zama mutum na farko da aka fara tuhuma da laifin auren jinsi a Uganda, laifin da ke ɗauke da hukuncin kisa, kamar yadda sabuwar dokar haramta neman jinsi ɗaya ta ƙasar ta Uganda ta tanada. Ga rahoton Hamis Sale.
Duk da matsin lambar da Uganda ta fuskanta daga ƙasashen yammaci da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, hakan bai hana ta samar da dokar ba a watan Mayun da ya gabata. A cewar wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samu, su nuna cewar wanda ake zargi an shigar da ƙararsa ne a ranar 18 ga wannan watan bayan da ya aikata laifin da ake zarginsa da wani mai shekaru 41. Daraktan yaɗa labarai ta ofishin mai gabatar da kara na ƙasar Jacqueline ta tabbatar da gurfanar da matashin a gaban wata kotun majistare a ranar 18 ga wannan wata, inda kotun ta bada umarnin tsare shi. Lauyan wanda ake tuhuma Justin Baliya ta bayyana cewar tuhumar da ake wa matashin ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ta tabbatar da wanda take karewa ne ya zamo mutum na farko da ake tuhuma da laifin neman jinsi ɗaya a ƙasar, sai dai ba ta yi ƙarin haske akan hakan ba.
An gaida Hamis Sale.